Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan makala ce guda ɗaya daga cikin kisasu da ha'il arabi, wato kissa ta fasahar larabawa. Wato akan ce daha idan mutum ya zama mai kaifin basira ƙwarai, wato shine daha, wanda yake da wannan a ce masa dahiya, dahiya. Wato mutumin da yake da wani irin tunani da samawa kanshi mafita, wanda Allah ba shi fasahan harshe. Kuma akan yi musu jam'i a ce duhat. A nan wato kissa na farko shine almasirul majhul, wato makomar da ba a san menene ita ba. Yace yuhka, an hakaito anna Kalthum ibn al-Aghar, Kalthum ibn al-Aghar al-ma'ruf bidahaihi wa zakaihi, wanda an san shi da kaifin kwalwar shi da kuma cikakken wayo da Allah ya masa. Kana qa'idan, ya kasance kwamanda ne fi jaishi Abdul Malik ibn Marwan, a cikin bataliya ta Abdul Malik ibn Marwan. Wa kana al-Hajjaj ibn Yusuf yabghudu Kulthum, shi ko Hajjaj ibn Yusuf baya san Kulthum ibn al-Aghar, wato yana adawa da shi. Fadabbara lahu makida, sai ya martubu, ya masa makirci. Fa ja'alat Abdul Malik ibn Marwan yahkumu ala Kulthum ibn al-Aghar bil i'dam bis sayf, wanda wannan makidar ta sanya Abdul Malik ibn Marwan, wanda shine khalifa a lokacin, ya hukunta a kashe Kulthum ibn al-Aghar bisaifi, da takobi. Fa dhahabat Ummu Kulthum ila Abdul Malik ibn Marwan, sai mahaifiyar Kulthum ibn al-Aghar ta tafi wajen Abdul Malik ibn Marwan, taltamisu afwahu, tana neman yi mata afuwa, ma'ana kada ya kashe ɗanta. Fastahaya minha, sai Abdul Malik ya ji kunyar babar Kulthum ibn al-Aghar, li'anna umraha qad jawaza al-mi'a, saboda shekarunta sun wuce 100. To sai ga da nauyi ya yanke wa ɗanta hukuncin kisa, kuma ta zo ta nemi alfarma ta ce kada a yi, kuma ya yi. To amma duk da hakan sai ya mata wata ƙofa wadda ba ta ɓullewa. Faƙala laha, sai shaya mata: sa'aj'alul Hajjaj, zan sanya Hajjaji ya tubu fi waraqatayn, zai yi rubutu a warƙa guda biyu, takarda guda biyu. Al'ula, ta farko zai rubuta yu'dam, za a kashe shi. Wa fil waraqati thaniya, a waraka ta biyu, la yu'dam, kar a kashe shi. Wa naj'alu ibnaki yaktaru waraqa, za mu sanya ɗanki ya ɗauki takarda ɗaya, qabla tanfizil hukmi, kafin azartar da hukunci akan shi. Fa in kana mazluman, idan ya kasance zalunta shi aka yi, najjahu Allahu, Allah ne zai tserar da shi daga kisa. Fa kharajat, sai mahaifiyar ta fito, wal huzn ya atariha, akwai damuwa da bakin ciki akan ɗanta. Ta je a yi wa ɗanta afuwa a yafe masa, an ce wai yanzu sassabcin da za a yi masa, to za a sanya Hajjaj, Hajjaji kuma makiyin shi ne, ya rubuta takarda guda biyu, ɗaya ya rubuta kisa, ɗaya ba kisa, amma sai a ƙudindine su, sai a sa Kalthum ya zaɓo takarda ɗaya, wadda ya zaɓo to hukuncin zai tabbata a kan shi. Fahiyya ta alam, ita ko uwar ta sani annal Hajjaji yakrahu ibnaha, Hajjaji baya san ɗanta. Wal arja, ta san abin da yake tabbas rinjayen zatanta, annahu sayaktubu fil warqatayn yu'dam, dukkan takardun guda biyu zai rubuta kisa, wato kowace ɗanta ya ɗauko kisa ne. Lokacin da ta fito cikin damuwa, faƙala lahabnuha, sai shi ɗanta ya ce mata: a la taqlaqi ya umma, kada ki damu ya ke uwata, kar hankalin ke tashi. Wada'il amra li, bar al'amarin gare ni. Wa fa'ilan, kuma tabbas abin da ya faru, qama al-Hajjaju bi kitabati kalima yu'dan fil waraqatayn.
Abinda Hajjaji ya rubuta a takardun guda biyu, kowace sai rubuta.